Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Hudu Kafinta, kashi na 19. Washe gari saboda gajiya, Walida bata tashi da wuri ba, kusan 6:30 na safe ta farka, nan ma ringing ɗin wayarta ne ya tashe ta. Ta lalubo wayarta ta ga lambar ya Usman ke kira. Tsaki ta yi ta ajiye wayar, sannan ta tashi ta shiga banɗaki. Sai da ta yi sallah sannan ta fito daga ɗakin a hankali tana leƙe-leƙe. Wanka take son yi kuma babu ruwan zafi. Gaskiya duk da ba wai sanyi ake ba, ba za ta iya wanka da ruwan sanyi ba. Sai da ta fito falo ta fara bin tsarin gidan da kallo ko za ta ga ina ne kicin. Caraf idonta ya kan Usman da ke zaune a kan kujera yana duba wani littafi. "Amarya, an tashi lafiya? Na yi ta ƙwanƙwasa ƙofa ki tashi ki yi sallah ba ki ji ba." Ta haɗe rai ta ce, "Ina ne kicin?" Da hannu ya mata nuni inda za ta bi. Kusan minti 5 sai ga ta ta dawo falon. "Ina neman heater ko electric kettle." Ya girgiza kai ya tashi ya shiga wani ɗaki wanda take tunanin nashi ne. Sai gashi ya fito da heater. "Ki haƙuri, insha Allah zuwa sati mai zuwa za a gama gyaran kicin ɗinki." Bata ce komai ba ta karɓi heater ta shige ɗakinta. Tana wanka ta jiyo muryar Salma da Attahir ƙannenta. Tana ji suna tambayarsa ina take, ya ce musu tana bacci. Kafin ta fito ta ji suna masa sallama. Da ta fito daga wanka ta shirya cikin wata atamfa ɗinkin riga da siket wanda ya amshi jikinta sosai. Bata yi wani kwalliya ba sai ɗan powder da ta shafa da kwalli da ta saka a idonta. Zama ta yi a kan gado tana duba hotunan biki da ƙannenta suka turo mata ta WhatsApp. Sallamarsa ya katse ta, ita ashe ta manta bata sa key a ɗakin ba. Ta amsa sallamar ƙasa-ƙasa wanda ba lallai ya ji ba. Bai buɗe ƙofan ba ya ce, "Su Salma sun kawo abinci, ki fito ki ci." Yunwan da take ji ya sa ko minti 3 bata ƙara ba ta fita. A wajen dining ta samu warmers ɗin, ta ɗau plate da ke gefe ta ɗebi iya abin da za ta ci ta wuce ɗaki. Kwanansu 5 ba abin da ke shiga tsakaninsu. Ko ɗakinta baya shiga, iyakaci idan aka kawo abinci idan bata kusa zai mata magana daga ƙofa ta fito ta ɗebi abinci. Hidimarta daga ɗaki sai dining, bata taɓa ko gaishe shi ba. Shi ne idan suka haɗu yake gaishe ta, amma still ba za ta amsa masa ba. Safe, rana, dare ake kawo musu abinci. Abin mamaki bata taɓa kula da ya ake wanke kwanuka da warmers da ake kawo abincin a ciki ba. Ita dai ta ci abinci ta zo ta dire plate ɗin a inda ta ɗauka. Yau tana kwance ta ji shi yana ƙwanƙwasa ƙofa, kamar kullum uffam bata ce ba. "Ki shirya, da yamma za mu je mu gaida su Abba." Ta ɗan ji daɗi, ko ba komai za ta je ta ga ‘yan uwanta. Tun ƙarfe 4 ta shirya tana zaman jiransa, amma sai 5:30 ya zo. As usual daga bakin ƙofa ya ce, "Idan kin shirya ki fito mu tafi." Ta tashi da sauri ta duba kanta a madubi ta gyara fuskarta sannan ta fita. A falo ta same shi yana danna waya, ya saka jumper ash colour kamar wanda suka yi haɗin baki, ita ma shaddar da ta sa ash colour ce. Ji ta yi kamar ta koma ɗaki ta canja kaya, sai dai kuma ta matsu su tafi, don haka ta dake haka. Already ya fito da motarsa daga garage, don haka suna fita shiga suka yi bayan ya kulle gidan. Ba wanda ya ce da wani ci kanka, sai da suka iso gidan ya ce, "Bayan isha za mu dawo." Bata amsa ba ta fice daga motar ta shige gida ba tare da ta jira shi ba. Sosai su Umme suka yi murnar ganin su, musamman da ba su ga wani alamar matsala a tare da su ba. Ƙarfe 8:30 Salima ta shigo ta ce wai in ji ya Usman ta je su tafi. Kamar ta kurma ihu haka take ji, ta dai daure ta fito. A hanyar dawowa ma ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana har suka isa gidansu. "Gobe za a fara aikin kicin ɗinki," ya faɗa lokacin tana shirin shiga ɗakinta. Bata ce ƙala ba ta shige ta bar shi tsaye. Ƙarfe 10 na safe tana bacci bayan ta karya, ƙaran buge-bugen kafinta ya tashe ta. Ganin ba halin komawa bacci ya sa ta fara chatting a wayarta. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ya ratsa ta lokaci guda bayan hotunan pre-wedding pictures ɗin Suhail da Nafisa da ta gani. Sun yi bala'in kyau tare. Hankalinta ya kai matuƙar tashi, ƙarshe dai kashe wayar ta yi ta fara hawaye. Shikenan ta rasa Suhail, Usman ya cuce ta. Ranar ko abincin rana da na dare bata fito ta ci ba. Wuni ta yi kuka har sai da idonta suka kumbura. Tana ji kusan ƙarfe 9 na dare Usman na cewa ta buɗe ƙofa, amma ta share shi. Jim kaɗan sai gashi ya shigo ɗakin. Mamaki ƙarara a fuskarta, ashe yana da key ɗin ɗakin amma idan ta kulle baya shigowa. "Ki fito ki ci abinci," ya faɗa fuskarsa a ɗaure. "Na ƙoshi," ta amsa masa da dasasshiyar muryarta. "Tun abincin safe baki sake cin wani abu ba, kuma ki ce kin ƙoshi? Ni ka bar min ɗaki," ta faɗa da ɗan ƙarfi. A A hankali ya tako har ƙarshen gadon inda take duƙunƙune cikin bargo. Me ya same ki? Babu, ta faɗa tana ƙara matsawa gefe. Kin san Allah Aisha, idan baki tashi kin ci abinci ba zan saɓa miki. Ni ka bar ni, ana cin abincin dole ne? Yau zaki ci na dole kuwa. Fita yayi daga ɗakin, sai gashi ya dawo da tire a hannunsa. Tea ne a mug, sai jollof ɗin shinkafa da ya ji kifi a plate. Ya ajiye akan drawer da ke gefen gadon ya ce, tashi ki ci. Ni kam ka bar ni na kwanta don Allah. Ya rungume hannayensa ya ce, duk take-takenki tsoron kar na kusance ki ne ko? To wallahi idan baki tashi kin ci abincin nan ba, a daren yau zan mai da ke mace. Tana jin haka ta yaye bargo ta jawo abincin ta hau ci. Shi dariya ma ta bashi. Sai da ta cinye ya kawo mata paracetamol ta sha. Sannan ya kwashe kayan ya fita da su. Ta jima tana tunanin ko zai dawo ɗakin, amma har bacci ya gaba da ita bata gan shi ba. Da safe ƙarfe 7 ta fito falo bata gan shi ba, don haka ta wuce kicin don ta ga aikin da aka yi jiya. Tsaye ta gan shi jikin sink ɗin da aka sa yana wanke-wanke. Allah sarki, ashe duk iya kwanakin nan shi yake yi. Ta ɗan matsa kusa da shi ta ce, kawo na wanke. Ya ciwon kan? Ya aka yi ka san kaina na ciwo? Ba wanda zai yi kuka irin wanda kika yi kansa bai yi ciwo ba. Da sauƙi, ta faɗa a taƙaice. Bata matsa a wajen ba, ta sa hannu ta fara taya shi, yana wankewa tana ɗaurayawa. An gama kawo mana abinci da ake yi, me zaki karya da shi yau? Duk abin da akwai. Gidanki ne fa, sai abin da kike so zaki ci. Ki faɗa mini, idan babu shi a gidan sai na fita na siyo. Ta ɗan yi murmushi wanda ya fitar da kyanta sosai. Sai da suka gama wankewa ya ce ta nemi abin da za ta ci, zai shirya kicin ɗin tunda yanzu an yi kitchen cabinet. Tana tsaye ya fara ɗebo kaya daga store yana jerawa. Tana tsaye tana kallo, idan ta ga ya sa wani abu a wajen da bai dace ba sai ta ce, ya Usman, kar ka sa a wajen, ka sa a can. Ƙarshe dai ita ma sa hannu ta yi suka shiga shirya kicin ɗin tare. Zuwa ƙarfe 12 na rana kicin ɗin ya fito sarai ya yi kyau. Bari in je na yi wanka, ya faɗa tare da barin kicin ɗin. A gurguje ta dafa musu jollof ɗin spaghetti da macaroni da ya ji busasshen kifi. Tana jerawa akan dining ya fito sanye da jeans da shirt. Sannu da aiki Aisha, ya faɗa yana zama a kujera. Aisha yake kiranta tun da ta san shi, da shike asalin sunanta kenan. Da ta gama jerawa ta ce, ya Usman, ga abinci. Har ransa ya ji daɗin haka sannan ya ce, ke fa? Zan yi wanka tukunna. To zan jira ki. Hakan kuwa aka yi, sai da ta yi wanka ta shirya sannan suka ci abinci a tare a dining table. Kowa da abin da yake tunani a ransa. Ita dai tun jiya da ta yi kuka akan Suhail ta sa wa ranta ƙoƙarin yakice son shi da ya mamaye mata zuciya. Nasihohin da Ummi ta mata da suka je gida yasa take son haƙura da duk wani plan ɗinta ta koya wa kanta son Usman. Da suka gama ta je ta wanke kwanukan, sai ta dawo za ta wuce ɗaki ya ce, Aisha, zo nan. Ba musu ta dawo ta zauna opposite da shi. Tsakanina da ke ko babu aure akwai zumunci. Ina son ki Aisha fiye da yadda kike tunani. Ba zan tursasa miki ba, amma don Allah ki daina guduna. Ni fa yayanki ne. Idan kina tunanin ko akwai abin da zan miki, a'a, I will wait har sai lokacin da kika amince mini. Don Allah ki bar ƙunshe kanki a ɗakin nan, kin ji? To, ta faɗa a hankali. Sannan ina neman alfarma. Akwai abokaina da za su zo gobe, ko zan samu ki ɗan girka musu wani abu? Allah ya kawo su lafiya. Ya amsa da amin. Saura kwana 8 a ɗaura aure, Lubna da Khair suka dawo Bauchi. Shirye-shiryen biki sai daɗa kankama yake yi. A da a Bauchi za a ɗaura auren saboda za a haɗa da na Walida, to tunda an riga an yi nata sai aka maida ɗaurin auren su a Ningi. Washe gari da su Lubna suka dawo aka kawo kayan aurenta. Akwatuna uku ne da kit, kayan ciki kan ba ƙarya kaya ne masu tsada kuma na zamani da yayi. Don har su Khair sun yaba kyan kayan duk da ba shi da yawan na Nafi. Ita kam Lubna bai dame ta ba, ko da ta ji Nafi da Khair suna ta cacar baki akan dariyar da Nafin ke yi wa kayan Lubna, ba abin da ta ce. Ba abin da Lubna ta shirya yi a bikin banda waliman da mama ta ɗau nauyin za a yi. Ita kuma Khair ganin Nafi za ta yi bridal shower yasa ita ma ta ce dole Lubna ta yi. Stop competing with her, Aunty Khair, Lubna ta faɗa lokacin da take faɗa wa mama za a yi bridal shower. Gadan-gadan biki sai matsowa yake yi yayin da ake ta buga gasar tsari tsakanin Khair da Nafi. Kowa so yake ya fi ɗan uwansa kece raini. Ita Khair haushin Lubna ba za ta yi daina ba yasa dole su kece raini a wajen bridal shower, duk da kuwa Lubna ba ta da ƙawaye. Saura kwana 4 aure aka je aka yi wa amarya Nafi jere a gidanta da ke railway. Gidan ya haɗu ba laifi. Falo ne haɗe da master bedroom, sai wasu ɗakunan guda huɗu da kitchen da store. Farfajiyan gidan ba shi da wani girma don ba zai ɗauki mota ya fi biyu ba. 'Yan jere suka dawo suna ta yaba gidan, nan aka fara tambayar batun kayan Lubna, inda mama ta nuna musu jeren kaya ba yanzu ba, shi yasa wasu abubuwan ma ba a siya ba sai daga baya.
Wasu tsakani da Allah suka ji tausayin Lubna, yayin da wasu ke ta Allah ya ƙara, tunda ita ta gani ta ji za ta iya. Rana ba ta ƙarya, yau ne bridal shower. Tun daga safiya 'yan mata da zawarawa da matan aure ke cincirindo a gidan. Sosai gidan ya cika, duk da rasuwan da aka yi bai hana 'yan uwan momin su Lubna sun zo wannan biki ba. Autar marigayiya Maryam guda, dole a mata kara. Wata farar gown mai kyau Nafi ta saka, ta bazo gashinta baya wanda ya sha gyara, ta rataye wani baƙin ribbon wanda a jikinsa an rubuta "Bride to be" da farin rubutu. Ƙawayenta kam har da na gayyan soɗi wanda suka zo, ankon pink material suka yi, wanda ba su samu sun yi ankon ba ma sun sako pink saboda shine theme color na ranar. Amarya Nafi ta yi kyau ba ƙarya, a farfajiyar gidan aka shirya komai, inda nan ma ba ƙaramin faɗa aka yi ba kafin Nafi da Khair suka yarda za a yi komai tare a wajen. Kasancewar Lubna ba mai kwalliya ba ce ya sa ainihin kyanta ya fito lokacin da makeup artist ɗin ta gama tsara mata kwalliya. Wani blood red designer dinner gown Lubna ta sa, wanda ba ƙaramin kuɗi Khair ta kashe ba wajen siyan shi a New York. Ta zo da shi ne da niyyar Lubna za ta sa a wajen dinner ɗinta. To kuma Malam Hudu ya ce ba dinner, ko an yi sai dai amarya ta je ita ɗayanta. Gashin Lubna ya sha ƙananun kitson bare-bari wanda jelar gaban ke taɓa ƙashin wuyanta a duka gefe biyu. Wani sarƙan gold mama ta sa mata a wuya wanda ya ƙara fito da kyan kayan. White shine kalar kayan ƙawaye da 'yan uwa na side ɗin Lubna, wanda hatta Rahma ƙanwar Nafi wanda take matsayin babbar ƙawa shi ta saka, tunda Lubna bata da ƙawaye. Dama gayyar cousins ɗinsu ne a wajen, sai ɗaiɗaikun 'yan makarantarsu da suke mutunci sama-sama. Tuni Nafi da jama'arta suka hallara a wajen da aka kafa tenti, yayin da kiɗa ke tashi da ƙarfi a wajen domin DJ Joyce suka adana a wajen. Ƙannen Hudu kaf ɗinsu sun zo, har da wasu cousins ɗinsu 'yan ƙauyen Kangere da ma na cikin Bauchi. Kowa ɗokin ganin amaryan Hudu yake saboda an ce Hudu 'yar gayu zai aura. Kuma sun tabbatar da hakan tun daga ƙofar gidan su Lubna. Balle da suka shigo gidan suka ga irin mutanen da ke ta shige da fice a ciki. Tun lokacin ana yi wa Lubna kwalliya suka zo, tun a lokacin Amina ta ɗauki hotunan Lubna ta fara turawa Hudu. Da aka gama kwalliya ma aka sha hotuna tare da su. Suna ɗan kafa-kafa da wasu cousins ɗin Lubna da ke musu wani gani-gani. Da ke Lubna ta gaya musu white za a sa, ya sa kowanne a cikinsu ya sa fari, ko kuma dai kowacce akwai wani abu fari a jikin adon da ta yi. Minti 15 bayan fitar su Nafi wajen taron sannan Lubna da tawagarta suka fito. Kasancewa ba ta saba saka high heel shoe ba, yasa take taku a hankali don tsoron faɗuwa. Takun ya ƙara mata swags. Su Batul da Aisha na gaban amarya suna cikin shigar white suna burbuɗe flowers a wajen da Lubna za ta taka. Yayin da 'yan biyun mama Usman da Umar ke recording komai a bidiyo. Su ma kuma shigar farar shadda suka yi, abin ya bada kala sosai. Tunda suka nufo gurin aka ɗau tafi da shewa abinka da taron mata. Yadda Nafi ta ƙwalalo ido waje, ka ce idon za su faɗo ƙasa. Wani turnuƙin kishi da baƙin ciki duk ya haɗu mata lokaci guda. Na farko, ita kanta gown ɗin Lubna ya tafi da ita. Gashi kasancewar Lubna baƙa, kalar kayan ya amshe ta sosai. Na biyu, ita ta sa white yayin da tawagar Lubna suka saka fari, kenan ta shiga cikinsu ita ma. Idan ba don ribbon ɗin bride to be da ke jikinta ba, sai ka ɗauka ita ma 'yar bayan Lubna ce. Suna haɗa ido da Khair ta kashe mata ido. Hawaye ne kawai bata yi ba, ta daure ta ci gaba da murmushin yaƙe don kar a gane ɓacin ranta. Sai da aka zaunar da Lubna a kujerar da ke gefenta sannan ta ce, "Wato cin fuskan da za ku min kenan, kun san fari zan sa amma kuka ce a sa fari? I don't know you are wearing white until now." Tsakani da Allah bata sani ba, sai dai Khair ta sani, kuma dalilin cewa a sa white ɗin kenan. Khair da Harira ne MC a wajen. Abin ya bada kala sosai. An yi dancing competition, kitchen game, fashion, rapping competition da question and answers kafin aka zo aka fara bada gift. Dakarun mama wato Umar da Usman suka tsaya wajen da ake ajiye gift ɗin Lubna saboda gudun sata. Duk wanda ya zo zai faɗi sunansa da alaƙarsa da amarya. Wasa-wasa sai ga gift ɗin da aka ajiye wa Lubna sun ninka na Nafi a yawa. Fiye da rabin 'yan uwan Alhaji a wajen Lubna suke ajiye gifts ɗinsu. Tausayin Lubna suke ji tunda an ce mijinta talaka ne. Ƙawayen mama ma wajen Lubna suke ajiye gifts ɗinsu. Wata ƙawar mama Bayarabiya Hajiya Latifat ta ajiye sinkin doya guda biyu ta ce amarya ta daka wa angonta sakwara da shi. Gaba ɗaya wajen aka kwashe da dariya. Sai gashi da aka gama ajiye gift, na Lubna ya ninka na Nafi sau biyu. Hatta wajen da ake ajiye kyautar kuɗi, Lubna na da envelope guda 18, ita kuma Nafi na da 12. Hajiya kanta jikinta ya yi sanyi, bata tsammanci 'yan uwan Alhaji za su mata haka ba. Suka nuna sun fi damuwa da Lubna. Ga uwa uba 'yan uwan Lubna na Yobe da ba ƙaramin kara suka mata ba. An ci an sha, amaren biyu suka fito suka ɗan taka, wanda Nafi rawan take amma zuciyarta kamar zai fito saboda baƙin ciki.
Tun daga ƙarfe 10 na safe sai ƙarfe 2 na rana aka gama taro, inda mutane suka tafi kowa da souvenirs da aka raba a wajen. Ranar Juma'a aka yi walima a haraban gidan, inda Malama Juwairiya ta wa'azantar ta kuma faɗakar. Rana ba ta ƙarya, yau take Asabar kuma ranar ɗaurin aure. Tun da sassafe mazan gidan suka wuce Ningi, Abdallah dama tun da aka fara hidiman biki ya tafi Ningi. Cikin gida kam tun da safe ake ta ɗaura sauke na abincin da za a ci, da yake akwai reception da za a yi a Bauchi da zarar an gama ɗaura aure. Jinsa yake tamkar a mafarki, wai yau ɗaurin aurensa ne. Ba abin da yake hangowa irin tsantsagwaryar soyayyar da ya shirya narkawa Lubna a zamansu na aure. Irin soyayyar da yake muradi da kuma fatan yi wa duk macen da ya aura. Duk wani tsare-tsaren tafiya an yi shi, wanda ƙarfe 8 na safe suka kama hanyar Ningi don halartar ɗaurin aure. Walida tana kallo a falo, Usman ya fito sanye da jumper kalar sky blue, yana gyara zaman hularsa ya ce, "Aisha, bari mu wuce ɗaurin aure ko?" Ya yi kyau ba ƙarya, haka nan shigar ta fito da shi sosai. "Don Allah ya Usman, kar ka je," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kallon mamaki ya bi ta da shi, cikin sati ɗaya zamansu ya canja, tana masa girki sannan su ci tare idan yana gida. Hakanan sukan zauna su yi hira sama-sama, musamman idan suna zaune a falo suna kallo. Tun jiya da ya ce mata za shi Ningi ɗaurin auren Suhail, ya ga yanayin fuskarta ya canja. Sai da ya zauna dab da ita sannan ya ce, "Me yasa ba kya so na je?" "Ba komai," ta faɗa tana mai da kallonta ga TV. "Saboda ɗaurin auren Suhail ne ko?" Ta yi shiru. "Ki haƙuri. Kin ga Suhail ya zo ɗaurin aure na, bai dace a ce ni na ƙi zuwa nasa ba, kuma Abba ba zai ji daɗi ba, yanzu haka ma ni suke jira mu wuce." "Shikenan to," ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Murmushi yayi ya ce, "Rufe idonki." Ta tsaya kallon shi. "Rufe mana Aisha na." Wannan karon sai ta rufe. A hankali ya matso sosai kusa da ita, ya mata light kiss a lips ɗinta. Haɗuwar da lips ɗinsu ya yi, ya sa ta buɗe ido da sauri. Kashe mata ido ɗaya ya yi. Duk sai kunya ya kama ta. Ta tashi za ta bar falon da gudu, ya riƙo hannunta ya ce, "Ki kular min da kanki." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.